Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa musulmi, barkanku da zuwa wannan channel namu mai tarin albarka na Hausa News. Muna muku sanar da zuwa, kana muna roƙonku da ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. A yau mun zo muku da wani magani da yake tattare da, ko na ce fa'idodi da yake tattare a jikin kwakwa ko ruwan kwakwa. Duba da wasu fa'idodi, duba fa'idodi guda 10 da muka zayyano da ruwan kwakwa ke da shi a jikin ɗan adam. Kwakwa ta kasance ɗaya daga cikin muhimman tsirran itatuwa masu zama a matsayin abinci kuma magani na musamman. Sai dai jama'a da dama kan zubar da ruwan wannan itatuwa sakamakon rashin sanin amfani da fa'idarsa a jikin ɗan adam. Masana amfanin ruwan kwakwa da likitoci sun yi kira ga mutane da su riƙa shan ruwan kwakwa saboda sinadarori inganta kiwon lafiya da gyara jiki da yake da shi. Ga wasu daga cikin fa'idodin ruwan kwakwa a jikin ɗan adam. Na farko, ruwan kwakwa na da matuƙar tasiri a wajen hana tsufa da wuri. Na biyu, ruwan kwakwa na da amfani sosai wajen kawar da cutar daji, musamman dajin da ke kama dubura da nono. Na uku, yana taimakawa wajen ƙara ƙarfin idon ɗan adam. Na huɗu, ruwan kwakwa na kawar da ciwon sanyin ƙashi. Na biyar, shan ruwan kwakwa na rage kitse a jikin mutum mai ƙiba. Na shida, yana kaifafa ƙwaƙwalwar ɗan adam. Na bakwai, shan ruwan kwakwa na rage ƙiba a jikin ɗan adam. Na takwas, yana ƙara ƙarfin gaban namiji. Na tara, ruwan kwakwa na gyara fatar mutum. Na 10, yana ƙara tsawon gashi. To guda 10 sun cika kamar yadda muka ce za mu kawo muku kaɗan daga ciki guda 10. To muna roƙonku da ku kasance da mu a koda yaushe. Za mu ci gaba da kawo muku duk abin da muka ɗora, da zarar mun ɗora za mu ci gaba da kawo muku shi cikin ikon Allah. Ku kasance da mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora shi. Mun gode. Hausa News ta ce.